Ina so in yi magana akan yaran da aka kama saboda zanga-zanga.
Ba abin da ya shafe ka a cikin wannan
Ya shafe ni mana, kuma ma ku ya shafe ni, ku bai shafe ni ba ma, dole sai ne magana akai.
Duk abin da zai faru ya faru.
Ƙwarai kuwa, duk abin da zai faru ya faru, don haka dole sai na yi magana.
Me yake damun ka ne? Baka da hankali ne? Me yasa kake son ka saka kanka akan abin da bai haife ka ba?
A'a, ya fi shafe ni saboda yan uwana musulmai yan arewa aka kama, kuma ma ko bai shafe ni ba ma sai na yi magana akai, ko da ko wannan magana ita ce za ta zama magana ta ƙarshe da zan yi a rayuwata.
Kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa?
Na san me nake cewa mana. Ya za a gwamnati ta kama yara ta kulle kusan wata 3, yara ƙananu, kuma ma har da kai su kotu fa?
Wannan magana da kake, da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Ya sun da gaske nake yi, su da aka kai yaran nan kotu kuma tsabagen yunwa ma gabaki ɗaya sun rame, wasu ma a gurin suka faɗi suna kuka, wasu ma duk sun suma.
Ni na ɗauka ma abin da wasa ne, saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa, hankali ma ba zai ɗauka ba.
To ya sun dai da gaske ne, wannan labarin gaskiya ne, dan ga komai na ma a rubuce a wannan takardar.
Ka duba takardar nan sosai?
Na duba ta sosai, kuma.